Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Autar Soyayya YouTube channel tare da ni mai gabatarwa Hadiza Balarabe. Idan ba ku shagala ba, muna cikin littafin nan ne mai suna Rikicin Aure Na, wallafar Halimatu Sa'adiyya Muhammad, wanda ya samu editing daga Jamila Musa. Muna godiya sosai. A episode ɗin da ya gabata mun ji inda ake ta cakwakiya tsakanin mahaifiyar Hudaya da ita kanta Hudayar kan cewa ba za ta auri Haidar ba, kuma mun ji tattaunawar Haidar da Hudaya akan cewa sun kai wani abu a jiya. Shin kuma in za ku tuna, mun yi magana akan cewa Hudaya, Haidar ɗinta da iyayenta suna son shi, kowa yana yaban shi, amma lokaci ɗaya suka juya mai baya. Shin meye dalili? Sannan kuma me suka kai ajiya wanda yasa suka ci alwashin sai sun auri juna? Ku biyo mu don jin yadda za ta ci gaba da kayawa yayin da mama ta wulaƙanta ‘yarta mara galihu, wato Anta Asiya, inda ta tafi gida tana kuka. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu, ku bibiyi shirinmu da zarar mun ɗaura. Sannan kuma akwai shafinmu na Facebook wanda yake ɗauke da Autar Soyayya YouTube. Sannan muna roƙonku akan ku yi liking, ku yi sharing ma 'yan uwa. Haka Anta Asiya ta kama hanyar zuwa gida a ƙasa daga gidan mama da ke unguwar Barnawa Locust zuwa unguwarsu Tudun Wada layin Bola. Cikin ɓacin rai Hudaya ta gama gyara gida. Sallama ta ɗakin mama, "Ina kwana?" "Lafiya lau, fushi kike dan na kori good for nothing sister naki?" Shiru ta can ta ce, "Me zaki breakfast da shi?" "Duk abin da kika dafa, amma ba ni ruwan Lifton tukun kafin ki gama tau." Lifton ta haɗo ma mama wanda ya ji ginger da kanumfari, kunun gyaɗa ta dama musu, sai Irish potatoes da egg da ta soya, sabida mama na son kunun sosai. Bayan sun gama breakfast ta yi wanka tare da shiryawa cikin jeans trouser da top yellow har gwiwa, ta ɗauko hijab nata madaidaici fari ta saka. "Mama, zani gidan Anti Zara." Hudaya kenan, ko ni da nake tsohuwa ba zan saka jeans trouser sannan na ɗaura hijab sama ba. Kina dressing kamar wadda bata taɓa shiga class ba. "Haba mama, idan ban yi shigar mutunci ba ta yaya zan samu miji ɗan gidan mutunci?" "Idiot, nan gidan Zara ƙasan layin nan ne fa, amma sai kin takura kanki cikin hijab. A dawo lafiya." Haka ta kama hanya ranta na ƙuna, bata san halin mama kwata-kwata, bata son halin da mamansu take ko kaɗan, shi yasa ta matsi ma ta yi aure ta bar gidan ta huta da fitinar maman nasu. Tura gate na gidan ta yi, madaidaicin flat ne mai ɗauke da ɗakuna bacci guda uku, kowanne da toilet a ciki, falo, kitchen and store. A hankali ta tura ƙofar falon, ƙamshin room freshener ke tashi, komi ƙalƙal kamar ba mutane cikin gidan. Wuri ta nema ta zauna saman sofa da ke falon tare da kunna babban plasma da ke manne jikin bangon falon da ya sha wallpaper. Cikin ranta ta ce, "Matsala na da zuwa gidan anti during weekend kenan, tana ɗaki like liƙe da miji." Can anti ta fito ɗauke da Amir, ya sha kyau cikin kayan shan iska, farar singlet da pant, sai ƙamshi suke yi. Anti ma ta yi kwalliya cikin doguwar riga blue na roba, amma an tsaga daga cinya har ƙasa. "Ina kwana anti?" "Lafiya lau, ya mama da jiki?" "Ta ji sauƙi," ta ce ta amshi Amir hannun anti. "Boy, good morning, how are you?" Wangala baki yayi yana zillo. Anti ta ce, "Kana ki sauka dan Allah, kar ki sauke shi, zai min ɓarna. Bara na koma ciki, baban shi bai tashi bacci ba. Akwai abinci a kicin." "No, sai zuwa anjima, a ƙoshe nake," in ji Hudaya. Ta kai awa 2 zaune tana kallon TV har zaman ya ishe ta. Amir na ta wasan shi saman sofa. Dariyar anti da yaya Mahmud ta ji, da dukkan alamu har ya yi wanka ya shirya. Bayan sun gaisa ta ɗauki Amir suka koma ɗayan room ɗin. Ta san halin anti, babu kunya, tana iya zaƙewa a gabanta su zuba soyayyarsu. Haka suka ta zuba soyayya ita da mijinta har ya gama breakfast ya fita. Cikin room ɗin ta iske su har Amir ya yayi bacci.
Sannun ku da hutawa anti, har kun gama? Eh, dama abin da mama ta yi ma Anti Asiya jiya ne wallahi ban ji daɗin shi ba. Kamar na me fa? Cewar Anti Zara. Labarta mata ta yi. Kada ki ga laifin mama Asiya ne ba, ba ta da godiyar Allah. A ce baka tashi zuwa gidan mutane sai da sanyin safe, ko bacci ba su tashi ba. Daga zuwa kuma ki hari kicin ke baki kawo ba. Na sha mata faɗa akan ta daina yi ma mutane sammako, sannan duk inda za ta yi ta yawo da yara buhu kamar mabaraciya. Ai ko gidan nan fushi ta ta bar zuwa last 2 weeks, tun 7 na safe ta zo ta da ɗiyanta sai bugun gida suke har na ji tsoro. Ko da muka duba ita ce, na ce lafiya? Wai lafiya lau, gaishe mu ta zo yi. Ai cewa nai ta je har ƙarfe 12 ta dawo. Haka Anti Zara, dan me zaki mata haka gaban mijinki? Sabida mijina ba shi da hutu sai weekend ɗin nan, ko shi idan ya je masallaci sallar asuba sai 6:30 yake dawowa, sannan ya koma bacci, bai tashi sai ƙarfe 10 na safe. Ina zan yadda ta ɓata ma mijina jin daɗi? Ga yaranta ba su zama kurin sai ɓanna. Nayi nayi Asiya ta nemi sana'ar yi ko ta koyi aikin hannu amma ta ƙi. Kullum tana zaune gindin miji, kina jira sai ya baki. Ai ko gashi nan kullum cikin wahala take. Lokacin da aka ce ta tsaya ta yi karatu ai rufe ido ta yi a tafau aure za ta yi. Ga ta ga aure yanzu tana fama da talauci. Haba anti, haka Allah ya ƙaddara mata. Kowa da yadda Allah ya shirya masa rayuwarsa. Nan suka ci gaba da hira har rana ta yi. Kicin suka shiga, anti ta miyar egusi wanda ya ji nama, busasshen kifi, ganda da stockfish. Hudaya ta tuƙa mata tuwon semovita mai yawa sabida har dare anti ke abincinta. Kula biyu aka yi, guda na mama, guda na anti da mijinta. Haka ta yini gidan anti sai yamma ta koma gida. Ko da ta isa har mama ta dafa makaroni. Sorry my mama, na barki da yunwa. A'a, babu komi ai. Ya kika baro su? Lafiya lau, ga tuwo ta ce a kawo miki. A Zara bata gajiya da hidima, Allah ya mata albarka ya bata masu yi mata, amin. Kada na manta, yayanki ya kira wai ki gyara musu part nasu, gobe za su dawo. Yeah, Zara ta ce, my bros is finally coming back home with his amarya. Murmushi mama ta yi. Yanzu mama, me ya kamata mu dafa mishi gobe? I guess a yi musu tuwo da traditional soup sabida Osogbo na san ba su samun irin abincinmu na nan arewa. Haka ne mama, kuma zan ma antin Mima dambun shinkafa, yaya kuma ɗan waken fulawa. Dama mutumin shi ne. Sa ci tuwon da daddare. Hakan ma yayi. Haka suka ta shirye-shiryen abubuwan da za su yi gobe na tarban yayanta da matarsa da suka tafi youth service a Osogbo. Ta buga ma friends nata waya akan su zo su taya ta aiki gobe. Ta kira Anti Asiya akan su zo gobe, yaya Kamal zai dawo. Haka ta yi ta kiraye-kirayen waya har credit nata ya ƙare. Tun da asuba ta yi sallah bata koma bacci ba, ta fara da gyara part nasu wanda dama cikin gidan yake amma nesa da part na mama. One bedroom ne da babban falo sai toilet, kitchen and store. Sosai ta wahala saboda part ɗin yayi ƙura, an daɗe ba a buɗe shi ba. Bayan ta gama kuma ta sa musu turarurruka ta kulle part ɗin. Ko da ta dawo part ɗinsu, mama na kicin ta fara yin aikin nan ta sa hannu suna yi suna hira har su Maryam, Hadiza da Sadiya suka iso. Nan mama ta bar su ta koma falo. Miyar kuka dama mama ta yi masu, aka tuƙa tuwon shinkafa. Ana yin dambun shinkafa da yaji cabbage sabida ba su samu zogale ba. Aka yi ɗan waken garin fulawa da yaji, cabbage, egg da su carrot, sai zoɓo drink. Bayan sun gama aka gyara gida suka shiga wanka aka shirya kowa ya yi sallah. Mama sanye cikin atamfa 'yar Cote d'Ivoire ta yi shar abinta kamar ba tsohuwa ba. Hudaya ta saka shadda doguwar riga peach color ya sha aikin wuta. Anti Zara ta iso ta sha kwalliya na ban mamaki abinka da kyakkyawa. White rice da stew ta zo musu Kamal da shi. Anti Asiya kuma ganyen tafasa ta gyara musu yaji su tumatir, albasa da garin ƙuli. Ta ɓoye kulanta cikin babban hijab nata. Mama sai harare-harare take faman yi. Allah sarki, sanye take cikin koɗaɗɗiyar atamfa na roba, yaranta sanye cikin kayan gwanjo. Duk ba su saki jiki ba sai rakuɓe Rakuɓe suke gefe guda da yunwa suna ji, amma babu halin magana. Sabida yaronta na biyu Ibrahim ya je daji ya samo ganyen tafasa da niyyar ta dafa masu su ci. Shine ta kwaso wai Kamal za ta kawo ma, kada ta ji kunya. Yara na son ci, ta ce su bari sai an zo gidan mama za ta ba su. Can ƙaramin mai shekara 4 ya ce, "Inna, ni yunwa nake ji." "Kai ka ci gidanku," cewar Anti Zara, tuni ya kama bakin shi. Asiya ta ce, "Ka yi shiru, har an jima zan zuba muku abinci ai." Hudaya ta ɗauki babban plate ta zuba musu dambu cike, ta ce, "Ramatu, gashi, ku je can gefe ku ci." Ta ƙi amsa tana kallon innarsu. Dama tun a gida ta ja musu kunne ko an ba su abinci gidan mama kada su sake su ci. "Haba Anti Asiya, ki bari yara su ci abinci mana. Nan fa gidansu ne." "Amsa Rahama," cewar Anti Asiya. Ai da hanzari ta amsa suka koma gefe. Kafin ka ce me sun cinye. Hudaya ta ce, "A ƙara muku?" Mama ta ce, "Me za a ƙara musu? Ai ba don su aka yi ba. Ko ubansu ya yi cefane ne?" Hudaya, ki kiyaye ni fatau. Sum sum su Maryam sula ce za su wuce don ba sa iyawa da cin zarafi irin na mama. Hudaya ta ce, "Haba, ku bari mu ci abinci mana. Ke kuwa ai sai ya ƙare tun wa'inda aka yi domin su ba su iso ba," cewar Anti Zara. Mama ko kallo ba su ishe ta ba, sai dai idan ba dole ba, ba ta son Hudaya na huɗɗa da ɗiyan talakawa. Haka suka kama hanya cike da tur da halin mama da Anti Zara. Ɗaki mama da Anti Zara suka koma wai za su yi sirri. Anti Asiya na zaune a compound na gidan. Hudaya na dawowa daga rakiya ta ce, "A anti, nan kika zauna baki shiga falo ba?" Nan ma yayi, ina ga da na yi sallah za mu tafi, dare na yi, tunda tafiyar ƙasa za mu. "Haba Anti Asiya, sun kusa isowa fa. Kin san Yaya Kamal ba zai ji daɗi ba ya iso a ce masa kin wuce." "To shikenan Hudaya." Haka suka ta hira har aka yi sallar la'asar. Zuwa 5:30 ya kira wayan Anti Zara cewa sun iso, ga su a tasha. Key na motar gidan Anti Zara ta amsa zuwa tasha ita da Hudaya. Suna isa suka hango su sanye cikin kayansu na corper, amma Anti Mima ta sa hijabi fari zuwa gwiwa. Da gudu Hudaya ta rungume ta. "Kai Hudaya, kada ki ɓalla min mata fa," ya ce cikin raha. Anti Zara ta ce, "Lallai kam." Kaya aka loda a boot suka shiga mota. Yadda gaba Anti Zara na driving, Hudaya da Anti Mima na baya. Anti Mima ta ce, "Ina yini anti, mun same ku lafiya?" "Lafiya lau Maryam, congratulations, Allah ya sa ku ci amfanin karatun da kuka yi." Ya ce, "Amin anti babba. Kamal kenan, na ga ka ƙara zama wani ƙato, me Maryam ke baka ne a can?" "Kai anti, daga yanayin abincinsu ne kawai." Suna ta hira har suka iso gida. Anti Asiya ta taso da ɗiyanta suka tarbe su cikin farin ciki. Ya ce, "Anti Asiya, kuna lafiya?" "Lafiya lau Kamal, ya kuka dawo lafiya lau. Ina yini anti, ya yara?" "Lafiya lau Maryam, barka da arziki, Allah ya sa rayuwa aka yi mu, amin." Haka suka ɗunguma zuwa cikin falo. Mama na zaune saman three-seater, a ƙasa suka zube tare da kwasan gaisuwa. Ta shafi kansu, "Allah ya maku albarka, Kamal ya sa ku ci moriyar abin da kuka karanta." Maryam ta sake ɗona kai ta ce, "Amin mama." Nan Hudaya ta ji duk kayansu zuwa part nasu. Bayan an gama gaisawa ne suka wuce part nasu don yin wanka. Bayan sun kimtsa tare da ramuwar sallolin da ake bin su, aka haɗu a falo don cin abinci. Hudaya ta yi serving kowa, inda Kamal ya ci ɗan waken sosai. Matar shi Maryam ma ta ci dambun. Mama ta ce bara a samu ɗiyan Anti Asiya ba saboda ba su jima da gama cin abinci ba. Banza da ita Hudaya ta yi yare da nasu, white rice ta sa musu da stew. Sai da komi ya lafa ya ce, "Anti Asiya, ban fa ci girkin ki ba." Ta ce, "Ai na ga an yi abinci kala kala ne, shi yasa ban baka ba. Ni dai gaskiya ki bani ganyen da kika ce kin haɗa min na masu na matsu, wallahi ban ci ganye ba." Nan ta fito da kular ta tana buɗewa Anti Zara ta ce, "Menene haka Asiya? Me yasa baki da hankali da tunani?" Mama ta ce, "Wa ya san ko a wurin da ake kashi yaran suka ɗibo ganyen nan? Ai ganyen bola ne," cewar Anti Zara. Kamal ya ce, "Ya isa haka. Ashe har yanzu kuna nan da halin nan naku mama? Wallahi kun ga ganyen nan ya fiye min duk abin da kuka dafa. Allah kuma ya sa ku gane, amin." Nan ya ja hannun matarsa suka wuce part nasu, dama akwai shi da zuciya. Nan Anti Asiya ta tara ɗiyanta ta kama hanya tana hawaye. Hudaya na biye da ita har bakin gate. Kamal na kallon su ta window na falon shi, ce ma matar shi yayi, "Mima, bara na zo."
Ya fita cikin ranta ta ce, mun dawo kenan cikin wannan shegen familin nasu marasa mutunci da girmama da rashin girmama talaka. Falo ya koma ya ɗauko key na motar gida, su mama suka bi shi da kallo. Yana fitar da motar ya ce ma Hudaya ta shiga su kai su Anti Asiya gida. Cikin farin ciki Anti Asiya ta shiga da yaranta. Ƙaramin har ya yi bacci a hanya. A hanya haƙuri yake ta bata har suka isa Tudun Wada layin Bola. Hudaya ta ɗauki yaron ɗaya fara bacci ta saba a kafaɗa tana biye da Anti Asiya har suka isa ƙofar gidan. Wato babban gida ne irin ginin nan na zamani da kamar zai ruso maka. Family house ne na Kabiru mijin Anti Hasiya. Ɗakuna sun kai 10 ciki, makewayi guda biyu ne cikin gidan, babu kicin. A ƙofar ɗakin Anti Asiya ake sanwa saboda ɗakin ta ke ƙarshen gidan kuma nan ke da fili. Baban mijin da matan shi biyu cikin gidan suke, sai sauran matan ɗiyansu. Kowace ɗaki guda ne tak duk yawan ɗiyanki kuwa. Haka Sula ta raba jama'a har suka isa ɗakin Anti Asiya suka wuce. Ɗaki guda ne ƙarami mai ɗauke da babban gadon silba tun na yayin da, sai TV da akwatunan kayansu da robobin ruwa. Rug carpet ɗin duk ya jiƙe sai wari yake yi. Haka Hudaya ta ajiye mata yaron tare da yi musu sallama. A hanyarsu na komawa gida Kamal ke tambayar ta ina maganar su da Haidar ya kwana. Labari ta bashi irin tijarar da mama ta yi ma Haidar da iyayen shi tun wucewar shi wurin sabis. Ya ce lalle mama zan yi maganinta tun da yanzu na dawo. Haka suka ta tattaunawa har suka isa gida. Washe gari suna zaune falo ana breakfast Kamal ya ce Hudaya ki kira Haidar a waya cewa ina son ganin shi. Muryar Anti Zara suka ji ta ce wallahi duk ya sake ya zo gidan nan sai mun masa wulaƙanci da ba zai taɓa mancewa da mu ba. Kallo ya koma kanta tana sanye cikin uniform da alama wurin aiki zata. Ta biyo aji Amir. Mama ta ce banni da su Zara, ai dama shi ke goya mata baya, za su gamu da fushina kuwa. Ba ni da su dama in ban da naci an ce ba a son yaron nan amma ya nace ya hana mu sakewa. Ko dole ne sai an bashi aure? Ya je ya nemi wata mana, ɗan iska mara mutunci kawai. Ya isa haka anti, cewar Hudaya, na gaji da wannan cin zarafi da ake mun cikin gidan nan. Ai ni ma ina da haƙƙi a kanku. Kula ku gani na isa aure, na isa na zaɓa ma kaina abin da nake so kuma ya dace da ni. Ni ba Anti Asiya ba ne da ke kuke mata tijara tana ƙyale ku. Ba zan ɗauki cin kashin da kuka mata ba lokacin aurenta. Kowa ya juya mata baya tunda talaka ta kawo kuma saboda shi ta aje karatunta don su yi aure. Don kun ga Abba bai da rai, wallahi na san da yana nan babu wanda ya isa ya hana ni abin da nake ra'ayin ƙulla aure tsakanina da Haidar babu fashi. In ko tsine miki ki bi duniya, cewar mama. Kamal ya ce don me za ki tsine mata mama? Ina ga ai duk cikinmu da muka yi aure kowa wanda yake so ya kawo, babu wanda aka ma dole, haka zalika ita ma ba za a mata dole ba. Sannu ubanmu, cewar Anti Zara. Kada ka mance ni ce babba gidan nan, dole na bada oda kowa ya bi. A gidanki ba Anti Zara kina iya bada oda, gidan mijinki ba gidan iyayenki ba. Babu wani babba a gida bayan mutuwar mahaifina sai namiji, ko da kuwa shine ƙarami. Babu shakka Kamal ka girma, dole ka mara mata baya ku ci mutunci na a matsayina na mahaifiyarku. Baka isa ba wallahi, ko bayan ba raina in aka yi auren nan ban yafe ba. Cikin ɓacin rai ya wuce fat nasu. Maryam na ganin shi ta san an yi tsiyar da aka saba. Dama haka gidan yake duk safe sai in Anti Zara bata zo ba ake samun sassaucin tashin hankali kamar gidan 'yan tasha. Har addu'a take Allah ya ba su nasu su bar gidan nan. Haka Hudaya ta yi ni cikin ɓacin rai ko da suka yi waya da Haidar ta faɗa mishi dawowar Yaya Kamal daga sabis da duk abin da ya faru daga jiya zuwa yau. Ajiyar zuciya ya sauke, lalle ina da aiki amma kin san idan mahaifiyata ta ji wannan magana ba za ta amince da aurena da ke ba domin ƙiyayyar yayi yawa Hudaya, amma babu komi mu ci gaba da addu'a. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Kamal dai da matarsa Maryam an dawo sabis, sun yi applying wurare da dama amma har yanzu shiru babu labarin aiki. Dole gidan fiye wata na abbansu inda yake manejin kafin ya gama school nan ya koma ya ci gaba da aiki. Suna samun na cefane da na ɓatarwa.
Hudaya ta wallafa wa Allah komi, ta koma bakin aikinta. Dama teaching take yi a GBSS Barnawa, tana ɗaukar 'yan JSS 3 Social Studies, yayin da a kullum kwanar duniya soyayyar Haidar ƙara ninkuwa yake yi a cikin zuciyarta, shi ma ta ɓangaren shi haka ne. Mama da Anti Zara babu abin da ya ragu daga cikin halinsu na cin mutunci da rainin arziki, ƙiyayyar da suke ma Haidar sai ƙaruwa yake yi sosai. Anti Zara ke zuga mama akan ko da wasa kada ta amince yarinya mai kyau da ilimi, 'yar gidan arziki, ta auri matsiyaci kamar Haidar, wanda uwarsa da ubansa ba su aje komi ba sai mai ta zallar talauci da warin datti. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kada ku manta kuna tare da Autar Soyayya ne cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, inda muke kawo muku littaɗan littafin nan mai taken Rikicin Aure Na, littafi wanda ya haɗa abubuwa daban-daban na ban mamaki da kuma rikicewar al'amari. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, sannan kuma ku bibiyi shafinmu na Facebook wanda yake ɗauke da Autar Soyayya YouTube channel. Uwa uba kuma sannan ku bibiyi shirye-shiryenmu, ƙissoshin annaba 25 wanda aka ambace su Alƙur'ani mai girma, aure a musulunci, sannan kuma da shirinmu na bambancin sha'awa da soyayya. Kar ku bari a baku labari. Muna godiya sosai. Ni ce taku a koda yaushe, kuma kada ku manta da littafin mu Waye Silar Lalacewa ta wallafar Fati TJ, littafi wanda ya haɗa abubuwa sai wanda ya ji, ba zan baku labari ba gaskiya. Hadiza Balarabe taku ce a koda yaushe, muna godiya sosai.